Labari da ɗumi-ɗumi, kamfanin TikTok ya rufe shafukan wasu fitattun 'yan TikTok na arewacin Najeriya. Yanzu yanzu muke samun labari dangane da cewar an rufe wasu manya-manyan shafuka na TikTok waɗanda duk a cikinsu sun haura miliyan 1, wasu ma suna da mabiya kusan miliyan 2. Inda jama'a da dama suka ta tofa albarkacin bakinsu ganin yadda aka rufe shafukan na wasu shahararrun. Wanda da yawa suka dinga cewar Allah ya ƙara, haɗe da cewar insha Allah ya rufu kenan, domin kuwa ba sa amfanar da mutane komai a cikinsa in banda yaɗa baɗala. Inda wasu ke ta cewar saura na wasu fitsararrun daga cikinsu, inda hatta malamin addinin nan Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna sai da ya tofa albarkacin bakinsa game da hakan. Haɗe da yaba wa iyalan AY wanda 'yan uwansa suka je gida suka zane shi har gidan kan irin abubuwan da yake yaɗawa na batsa a shafukan nasa, kuma bayan sun zane shi ɗin ya nemi yafiya daga gare su, sannan ya ce insha Allah ya bar wannan al'amarin, inda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya jinjina wa iyalan dai. Daga cikin waɗanda aka rufe shafukan nasu zuwa yanzu sun haɗa da Al'amin G Fresh da Sayyada Sadiya Haruna da Abdul Gaya da Alfa Barno, sai Gaison da Bado da IB Ɗanfim da Diamond da Jamila Sondili da Isha. Ga dai jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, ku saurara, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
An yi za ka samu lada domin ka koyar da alheri ne, ai ba sharri ka koyar ba. Shi yasa abin da ba a so bawa ya mutu ya koma ga Allah ya koyar da me? Da sharri, ko ya faɗi kalamai na sharri. Musamman yanzu zamani ne na social media. Ɗazu nake jin wani labari mai daɗi, labari ne mai daɗi. An lura waɗanda suka zama fitsararru, waɗanda suka zama fitsararru kuma alamu na gwada a gidajensu ba dattijai. A ƙwarai kuwa sun damu mutane a kafafe na sada zumunta irin su TikTok. Report ɗinsa aka yi, ya aka yi dai an samu fitsararru da yawa kamar mutum 5 zuwa 7, TikTok duk ta rufe account ɗinsu. An lura ba abin da ke cikin account ɗin sai sharri. Wallahi TikTok ta taimake su. Da sun mutu da wannan abin ba a goge ba, wallahi sun shiga uku. Amma TikTok ta taimaka musu ta share. Haka nan kawai aka wayi gari yau kawai an kakkashe wa'annan account ɗin. Manya-manyan account fa, wani yana da followers sama da miliyan 2, wani yana da followers sama da miliyan 1, amma ba abin da yake koya musu sai sharri. To sai aka wayi gari TikTok ta yi me? Ta rufe. Yasa ka ga mu muna cikin wanda muka ji daɗi da aka samu wasu iyaye ɗansu yana fitsara, yana baɗala, iyayen suka je gida suka nakaɗa mai ɗan banzan kashi. Wallahi da sun gayyace mu zuwa bashi kashi za mu ji. Ai aikin alheri za a yi, ko ba haka ba? Mu ai dama mazhaban mu mun yadda ana bugu. Kuma aka buge shi, aka bashi kashi kuma ya tuba. Allah ya sa ya tuba kenan. Waɗannan iyaye ba za mu gushe ba muna cewa Allah ya musu albarka. Dan na ga Hizba har ma award ta ba su. Allah ya saka musu da alkhairi. Yawwa, sauran ma ba su da gata ne. Duk wanda kaga yana baɗala a TikTok, duk wanda kaga yana fitsara a TikTok, yana abin da ya ga dama na zagin addini da zagin mutane da tsaraici, ba a je an mai bugun tsiya ba, malam ba ya da iyayen da suka dace mu. Amma shi wannan ya manta cewa gidan da ya fito ba gidan lalata ba ne, ba gidan shirme ba ne, sai ya manta da gidansu, sai ya ɗauka shi kaɗai ne, ya koje ya ci gaba da fitsara da baɗala a TikTok. ‘Yan gidan suka ce, ehe, mu za ka zuba wa mutunci, to za mu kawo ma ziyara. Ka aiko ziyara ta yi kyau. Allah ya ƙara musu albarka. To kun ga tarbiyya ko? Yawwa, shi yasa muka ce tarbiyya sai da iyaye guda biyu, tarbiyya sai da makwabta, tarbiyya sai da makaranta, tarbiyya sai da gwamnati. Duk wanda ya cire hannun shi a tarbiyya cikin waɗannan sai an samu matsala. Yanzu don Allah.
Yadda yake ƙaton nan, ba yaro ba, za ka ɗauka ya wuce me, ya wuce duka, amma dorina aka sa aka zane shi tsaf, kuma ya zanu da kyau. Ka da san idan ana dukan mutum tausayin shi ake ji ko? Ina ganin abun a waya ana dukan shi ina jin daɗi, wato kamar in ƙara mashi. Dama ya buwaye mu. Sai Allah ya sa ‘yan uwansa mutanen arziki ne malam, mutanen kirki ne malam, dattawa ne. Yanzu shi kenan wa'azinmu bai aiki ba. Shi yasa muka ce wani lokaci sai kai wa'azi shekara 10, rana ɗaya wani ya hukunci duk ya fi naka. Wa'azi muke, tunatarwa muke, huɗubobi muke, bai ma san muna yi ba, amma dorina ta minti ƙasa da minti 30 duk ta ƙara matsala. Dorina, ai malam, wanda yake dorina Allah saka mai da alheri. A to ba haka ya kamata ba? To sauran iyaye da ƴaƴanku suke fitsara a TikTok, muna kallon ku, kuma za ku ladabtar da ƴaƴanku ko za ku bari duniya ta ladabtar muku? An lura? Kowa da kaga yana TikTok ai ba daga sama ya faɗo ba. Akwai bayin Allah da suke TikTok na alheri, irin su wata baiwa Allah da ake cewa Maryam Alhassan. In ka je shafinta, tana da shafi mai ƙarfin gaske. Duk bayan mintoci ko awanni za ta ɗau karatun malami ta ɗora a wannan shafin. In banda karatuttukan malamai ba abin da za ka samu ko ƙwara ɗaya a shafinta. Ko da ta mutu ta koma ga Allah, wannan shafin yana nan, tana samun lada. An lura? Babban shafi ne. Akwai ire-irensu, wasu ba zan iya kama sunansu ba, amma na san akwai masu manyan shafuka a TikTok, babu abin da ake ɗorawa a shafin sai karatun malamai. Mun lura? Suna da yawa, ga 'yan social media na su ma. To irin wannan shine kai wa kanka abin da gobe lahira za ka amfana. Amma bai yiwa ka zo kana yaɗa baɗala. Shi yasa duk tsiyar da aka yi a Najeriya muna ɗora wa gwamnati laifi kai tsaye. Babu abin da gwamnati take yi a wajen gyaran tarbiyya, ba ta yi. Gwamnati ba ta taimakawa wajen gyaran tarbiyya, kuma gyaran tarbiyya sai da gwamnati. Shi yasa waɗannan da suka yi da sun jira da ba za a samu yadda ake so ba. Shi yasa muka sa ido, akwai wani ɗan human right da zai fito ya ce ba kyauta ba, mu kuma mu yi cikin shi. Eh, muna da muna jiran su. To da zai ina ga abin ba zai tasiri ba, na ga ba su fito ba. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu ikon kiyayewa. Amma matsalar ba karama ba.
To kun dai ji jan hankalin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, me za ku ce akan haka? Muna addu'ar Allah ya shirya mu ya shiri bayan mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.